Sabo da yi wai gawa da gatsine. Zamancin kunamar kadangare tsakanin direbobi da karota ya sake ɗaukar sabon salo bayan da karotan ta ce sabo da kaza ba zai hana yanka ta ba. Yayin da alƙaliyar kotun shari'ar ƙararrakin zaɓe ta yi barazanar tona asirin wani lauya mai lambar girma ta SAN da ya ƙoƙarin bata na goro domin cin shari'ar da ke gabanta. Lauyoyi na yin martani kan wannan abin fallasa. Mai taken kulɓa na ɓarna, amma kuma sai a ringa cewa jaɓaci. Turmutsutsin karɓar zakkan ₦3,000 a Kano ya jawo asarar rai da shiɗewar mutane da dama, lamarin da ke ƙara nuna yadda fatara da talauci ke ƙara mamayar al'ummar ƙasar nan. Duk waɗannan har ma da wasiƙar mu ta kaico za su zo muku ta cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci, sai ku gyara zama domin jin cikakken abin da shirin ya ƙunsa. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Nasir Salisu Zango ne ke muku lale maraba, sannan mu da sake saduwa a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana sukan ce ka sha kallo. Lamura a jihar Kano na ɗaukar sabon salo da ya kamata a ce an ɗauki mataki sadidan domin dai magance su. Duk da cewar gwamnati na ƙoƙari wajen dawo da jihar cikin hayyacinta. Yau sama da kwanaki 100 kenan wasu ɗalibai suke kukan cewar an karɓar musu kuɗi ta haramtacciyar hanya har sama da naira miliyan 17 a hannu, kuma har yau magana da ake babu rasiti a kwalejin koyon aikin lafiya ta Kano, wato Kano School of Health Technology. Amma kuma har yanzu an kasa ɗaukar wani mataki na zahiri don bincikawa, balle a kai ga ɗaukar mataki. Haka kuma ga batun sayar da ofa ta aiki, wanda shi ma jiƙaƙƙiyar magana ce. Amma har hazal yau shiru kake ji, kai ka ce ba a yi komai ba. Wani abin mamaki ma shine akwai wani babban gusar gwamnati wanda zargi ya ƙarfi a kansa akan batun harƙallar takardar aiki, amma fena nan bisa mukaminsa, kai ka ce ma ba a yi komai ba. Duk da cewar dai gwamnati ta yi hoɓɓasa wajen kafa kwamitin bincike kan wani famanan sakatare wanda shi ma aka same shi ya buga ofa sama da guda 40. Muna kuma jiran sakamakon binciken kwamitin. To amma ina matsayin shi wancan babban kusar gwamnati wanda babba ne mai mukami a gwamnatin baya, kuma sai gashi wannan gwamnatin ma ta ci gaba da tafiya da shi? Wai shin ina gizo ke saƙa ne? To ma ji magani dai, wai an binne tsohuwa da rai. Wannan wani sabon turke ne da za mu ci gaba da yi masa warwarar jigo a shirye-shiryenmu na gaba. To daga wannan batu kuma bari mu je ga abun fallasar da ke neman faruwa a kotun karɓar ƙorafe-ƙorafe a jihar nan, inda wata alƙaliya guda daga cikin alƙalan da ke sauraron ƙorafe-ƙorafen ƙararrakin zaɓe ta fasa ƙwai a harabar kotun gaban lauyoyi da maƙaraya, inda ta sake cewar wani babban lauya gangaran a harkar lauyanci, wato SAN, ya yi yunƙurin cika mata aljihu da rashawa ta yadda ta ce masa a kai kasuwa. Alƙaliya Justice Azinge Flora ta ce wannan tayin cin hanci ya bata mamaki matuƙa, kuma abu ne da ba za ta lamunta ba. Na gamsu da abin da Ubangiji ya hore min na rayuwa, kuma ina matuƙar ƙyamar cin hanci da rashawa. A lafazin Justice Azinge Flora, alƙaliyar kotun ƙararrakin zaɓe, ta ci gaba da cewar idan har irin wannan ta ci gaba, to fa zan yi addu'ar tattaba tsini mina jarabati kan duk wanda ya yunƙurin bani cin hanci da ma iyalansa, yadda za su kasa yin albarka nan duniya. To amma akan wannan batu lauyoyi da dama sun tofa albarkacin bakinsu, wasu ma na ganin ai kamata yayi a fito a fasa wannan kwai domin kada zargi ya hau kan 'yan baruwana. Masu wannan da'awa na cewar shin gaba ɗaya ma ai lauyoyi da suka kai matsayin gangaren masu lambar SAN kirgaggu ne a gaban wannan kotun. Don haka idan har mai shari'a bata kama suna ba, dukkanin gangaren da ke gabanta ka iya shiga zargi. Don haka bayyana gaskiyar shine zai wanke kowa daga zargin. Barista Abba Hikima Fage, guda daga lauyoyin ƙungiyar Abu Gaskiya ko a Fatattake, ya ce mai tsoron ta mutu ai shi yake maho. Don haka batun wannan kwai kawai a fasa shi. Wato dai yana mai cewa fasa fasa mu sha ruwan kwai.
A matsayinmu na lauyoyi, haramun ne ma ka yi magana da alkali wato ba a gaban ɗaya abokin shari'a ka ba, to bare kuma haka aikawa alkali text message kamar take faɗa, kuma a ciki ana buƙatar cewa ta faɗi wato wanda za a ba kuɗi ya bata kamar yadda ta faɗa da bakinta. An bata shawara cewa lallai duk lauyan da wato ya aika wannan sako, komin girmansa, a tabbatar an kai shi gaba domin a hukunta shi.
Shi kuwa barista Abdul Fage cewa yayi akan idanunsa mai shari'a ta yi wancan furuci, kuma ya ce ba wannan karan ne farau ba da take irin waɗannan kalamai.
Don haka shi ma yake cewar ba gangaren ba, wato SAN ko ma wane ne, ya kamata a bayyana a ɗauki mataki.
Shi jawabin ma ajiyan sake maimaita shi ta yi, kuma Allah ya taimaka a ran da ta yi jawabin ni ina gaban kotun, kuma bayan ta yi wannan jawabin ni na tashi kuma na nuna cewa wannan ba daidai ba ne, ba ma wai a ce lauya mai ƙwarewa ta san ba, kowane irin lauya ne a ce ya yi yunkurin ba da cin hanci ba daidai ba ne.
To wata majiya ma ta ce ai batun wannan mai shari'a ma so mun taɓa ne. Domin ai akwai zargin da ake na cewar wani lauya ma har ya saka naira miliyan 55 a asusun guda daga cikin dogarawan wani daga masu shari'ar. Tuni ma aka fara bincike a kai. Don haka yake cewar batu ne mara daɗi da ya kamata a yi wa tufkar hanci. Kamar yadda shi ma barista Bashir Tudun Wuzirci ya mana ƙarin haske.
Dukkanin hukumomin da abin ya shafa su tashi tsaye a tabbatar da an tabbatar da su a gaban shari'a. Abin da muke samun labari cewa ɗaya daga ciki ma har an ɗauki miliyan 55 an bashi wanda ake zargi.
Shi kuwa nasa ɓangaren barista Sagir Suleiman Gezawa, wanda ke matsayin shugaban ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa reshen jihar Kano NBA, ya ce shi ma ya ji wannan abin fallasa, ga ma martaninsa a kai.
Mu a shirye muke a matsayinmu na ƙungiya a gabatar mana da lauya ko wane ne da yake wannan ƙoƙari ko kuma suke wannan ƙoƙari. Akwai matakai na ladabtar da lauya a cikin ƙungiya. Mu sani cewa shi lauya fa baya da wato rigar silke da ake cewa immunity.
To yanzu dai wannan magana ta zama igiya jike, batu ne kuma da matuƙar ba a yi wa tufkar hanci ba zai iya jefa mutane masu kima cikin zargi. To wannan kenan. Kamar da aka sani dai, halin da talaka ke ciki a ƙasar nan ya kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. La'akari da yadda a kullum ake bayyana halin matsi da talakawa ke ciki. A yau ne wani attajiri a can unguwar yankin Katsina Road, gurin da ake yi wa lakabi da gidan Baban Gwari, ya tara mutane domin ci gaba da ba su zakka kamar yadda ya saba. Sai dai yayin da mutane suka taru suka yi cincirindo a wannan yanki domin karɓar wannan zakka, sai aka ringa samun turmutsutsu, kasancewar sama da mutum 5,000 ne suka yi cincirindo domin dacewa da wannan zakka, wacce wasu ke cewa 3,000 ce, wasu kuwa suke cewa ta kai mizanin 10,000. Zancen nan da nake muku dai an samu turmutsutsu yayin karɓar wannan zakka har ta kai wasu ma sun rasa ransu, ko da yake har yanzu ba mu ga gawa ko guda ɗaya ba. Sai dai wakilin mu Abba Isa Muhammad ya rawaito mana cewa an samu mutane zahiri da suka shiɗe suka kuma rasa rayukansu a sakamakon wancan turmutsu na karɓar zakka. Har ma kuma ya zanta da waɗansu ganau ba ba da suka yi masa ƙarin haske.
Sadaka aka ce ana yi, shine muka zo kuma tunda muna da buƙata.
Mu dai mun zo mun tara duk mutane an ture wannan ƙofa sun faffaɗi suna ta suma. Muna zuzzuba musu ruwa muna salatin annabi, kuma ga su nan waɗansu Tashi zakka ce ike yi duk shekara.
Me ake yi? Waye?
Ban taɓa ma karɓa ba, yau na zo kuma Allah bai sa da rabona ba.
To Allah ya kyauta. Masauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. Idan mai sauraro bai manta ba, a jiya an yi karan bata uwar barai tsakanin direbobin a Daidaita Sahu da kuma waɗansu 'yan Karota a kan titin zuwa gidan gwamnati. Wannan ku ya biyo bayan kamun da aka yi wa guda daga cikin masu a Daidaita Sahu, har ta kai aka ce guda daga cikin 'yan karotan ya ɗane masa babur har babur ɗin ya faɗi bisa zargin cewa ya ƙetare layi. Sai dai kuma yau ma an kusa kwatawa. Domin ku a yau ɗin waɗansu dogarawan Karota sun yi gama da waɗansu direbobi da suka ɗauko dakon gawayi, har ta kai direbobin sun fusata sakamakon cin kwalar ɗayansu da aka yi, har ta kai an yayyaga masa riga. Lamarin da ya sa su kuma suka girka motocinsu suka tare hanya, ba shiga ba fita, wai an baiwa mahaukaci gadi. Nabilisi Abubakar Ƙofar Na Isa shine mai magana da yawun Karota, kuma mun rawaito shi a yau ɗin ya halarci gurin tare da shugaban hukumar ta Karota, Injiniya Faisal Mahmud, wanda ya je domin ganewa idanunsa da kuma haƙurƙurtar da waɗannan fusatattun direbobi kan su janye motocinsu mutane su samu wucewa. Kuma ya yi mana ƙarin haske.
To wannan abu yana faruwa muka sanar da shugaban hukumar Karota, ba a yi ƙasa a gwiwa ba, muka tashi muka je har wannan guri muka roƙe su suka buɗe hanya, muka ji ba'asi a bayanan da aka yi, aka tabbatar jami'in mu ne baya da gaskiya, kuma an tabbatar za a ɗauki mataki don ya zama izina ga ragowar ma'aikata.
Nabilisi Abubakar Ƙofar Na Isa kenan mai magana da yawun hukumar Karota. Za kuma mu jira mu gani shin me ya sakamakon binciken da aka yi akan wannan batu. Allah ya kyauta. Sama da ɗalibai mata 'yan asalin ƙaramar hukumar birnin Kano guda 20 da suka dace da guda daga cikin ayyukan alheri da zaɓaɓɓen ɗan majalisar birnin Kano Honorable Sagir Koki ke yi. Sagir Koki dai ya zame wa al'ummar yankin na birni share takaici ta hanyar zama komai da ruwanka.
Baya ga ayyukan haskaka lungunan ƙaramar hukumar da fitilun sola da samar da rijiyoyin bohol a yankuna daban-daban, baya ga wurare da ya saya da kuɗin sa ya mayar da su makarantu. Honorable Sagir Ƙoƙi ya ce ba zai risana ba sai ya sanya murmushi a fuskokin al'ummar ƙaramar hukumar birni. Na san unguwanni da dama a birnin Kano ba za su mance da aikin samar da na'urar transformer a wasu unguwanni da ya ba, tun ma gabanin a rantsar da shi a matsayin ɗan majalisa. Yanzu haka dai a guda daga ta gomashin Sagir Kokin shine samarwa da waɗannan ɗalibai guraben karatu a wata makarantar koyon aikin jiya mai zaman kanta da ke Madobi, wacce aka biya.